Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haka rayuwa ta shuɗe har tsawon watanni 5, a lokacin matata Asma'u ta haifa min tagwaye. Har suka yi wayo, cikin ikon Allah Laila ta samu ciki. A cikin watansu na 6 da aure, ba zan iya kwatanta miki murnar da mahaifinki ya yi ba domin ta wuce gaban kwatance. A haka suka raini cikin a tare cikin so da ƙauna har ya isa haihuwa. A ranar ne mummunar ƙaddarar ta same mu kuma shi ne mafarin komai. Lafiya ƙalau Laila ta haihu, dama na ce a gidana za ta yi wanka gaban Hajjonmu, don haka daga asibiti can muka nufa. Da ke Umar sai washegari ne Juma'a kenan zai zo, don haka na ce kar a gaya masa har sai ya zo. Misalin ƙarfe 2 na dare muna ɗaki ni da Asma'u. Muna ɗaki ni da Asma'u na dinga jiyo ihun kuka, zumbur muka tashi hankali a tashe ni da Asma'u. Tabbas kamar daga ɗakin su Laila nake jiyo ihun kuka da hayaniya. Cikin sauri na fita har Asma'u ta biyo bayana, na ce da ita ta koma ta kula da 'yan biyu. Kar ta sake ta fito duk rintsi. Ba don ta so ba ta koma ɗakin, da sauri na zare key ɗin ɗakin na rufe su. Cikin sanda na doshi ɗakin su Laila. Ina zuwa bakin ƙofar ɗakin na tsaya cike da tsoro da tarin fargaba. Muryar Laila na jiyo tana cewa, don Allah ku rufan asiri ku bar min yarinyata. Mahaifinta ko ganinta bai yi ba, bai san ma an haife ta ba. Muryar wani ƙato na kuma ji ya daka mata tsawa ya ce, ke an gaya miki ita kaɗai muka zo farauta? To har da ke uwarta da kuma wanda ya yi sanadin ƙulla alaƙar aure a tsakaninku, wato munafikin yayanki. Dole ne yau dukkanku ku baƙunci lahira. Yana kaiwa nan a zancensa kawai ni dai na ga Laila ta fito a guje saɓe da jaririyarta. Cikin sauri na danƙi hannunta, a daidai lokacin na ji wani na cewa, maza ku bi su kar ku bari su sha. Ni kuma zan ji da wannan tsohuwar, wato Hajjonmu. Ban tsaya ba duk da haka, sai dai addu'a da na yi wa Hajjona da kuma iyalina a kan Allah ya kare su daga sharrin waɗannan mutane da ba mu san daga ina suke ba. Allah ya ba mu sa'ar fita daga cikin gidan abinka da tsakiyar dare. Gari ya yi tsit ba ka jin komai sai haushin karnuka. Arewa muka nausa muna gudu iyakacin ƙarfinmu, amma abin mamaki mutanen nan suna biye da mu. Laila ta gaji iya gajiya, don haka na karɓe ki muka ci gaba da nausawa cikin surƙuƙin daji. Bayan wasu bishiyoyi muka samu muka fake ganin 'yan ta'addan nan na ƙoƙarin cin mana. Ga shi kuma da alamu ƙarfin Laila yana gab da ƙarewa. Ya sa muka raɓe a bayan wasu ciyayi. Ganin mun ɓace musu ya sa suka tsaya suna dube-dube. Ji ne wani yana cewa, kai washa, gaskiya mutanen nan sun yi nisa, kawai mu ce wa oga mun aika su mun jefa wa namun daji gangar jikinsu sun yi fati. Sauran suka amsa masa da hakan ya yi shashirgi don su ma sun gaji. Muna jin komawarsu sai da muka ja wasu mintoci kana muka fito. Laila duk ta yi laushi ga shi ɗanyen jego. Kai tsaye muka ɗauki hanya ba tare da mun san inda muka nufa ba. Mun daɗe muna bulayi a cikin dajin kafin muka ci karo da wata 'yar ƙaramar rugar Fulani. A nan muka yada zango, Baffa Jauro shi ya mana masauki. Ganin Laila da ɗanyen jego ya sanya kankace kwabo ya sa matarsa Inno ta yi mata duk abin da ya dace. Dangane da masu jego, ta yi wa yarinyar wanka ta gasa mata cibiya. Aka ba mu abinci muka ci muka ƙoshi. Cikin ƙanƙanin lokaci muka dawo hayyacinmu. Sai da muka nutsu sannan na ba wa Baffa Jauro labarin abin da ya koro mu daga gida. Ya jinjina al'amarin tare kuma da tunanin su waye waɗannan mutanen. Zuwan kansu ne ko kuwa turo su aka yi. Mun kasa tsayar da tunaninmu a kan kowa, don haka muka tattara al'amuran muka bar wa Allah. Baffa Jauro ya ce, amma yanzu ku ɗan dakata zuwa wani lokaci kafin ku koma. Na ce haka ne Baffa. Yanzu komawarmu gida ba zai yiwu ba saboda ba mu san masu neman rayuwarmu ba. Ko da yaushe za su iya ƙara farmakar rayukanmu. Ranar da kika cika kwana 7 na raɗa miki sunan Hajjonmu, wato Faɗima. Amminki tana kiranki da Hajjo, ni kuma ina kiranki da Bintu. Don na ce ba zan ɓoye miki suna ba ko don tunawa da mahaifiyarmu.
Wadda ba mu san halin da suke ciki ba har yanzu. Bintu, ni da mahaifiyarki muka ba ki ilimi na boko da na addini. Ko wanda yake zuwa makaranta ba zai nuna miki ilimi ba, saboda kina da basira da ƙwaƙwalwa mai saurin ɗaukar abu. Duk wani littafi da ake koyawa a makaranta mun koya miki shi, haka ta ɓangaren addini. Duk wani littafi da ake koya mana shi sai da muka koya miki. Kama daga hadisi, fiƙihu, akhdari, sira, umdatul ahkam, bulugu da dai sauransu. Kuma alhamdulillah ba ki ba mu kunya ba. Haka muka ci gaba da rayuwa a rigar Baffa Jauro, ba mu da wata matsala sai na tunanin gida da halin da su Hajja suke ciki. Kina da shekara 5 muka fara shirin komawa gida, sai dai kuma wani babban tashin hankalin ya kuma dakatar da mu. Laila ta gaya min tana wasu irin mafarkai mara daɗi. Tana yawan mafarki da wasu mutane waɗanda sam ita bata san su ba a rayuwarta. Suna yawan zuwar mata a wani irin siffa mara kyan gani. Mun kasa gane inda mafarkin ya dosa. Cikin wannan yanayin da amminki ta faɗa yau daɗi gobe sai Allah. Baffa Jauro baya zaune baya tsaye da neman bai tsaya ba da neman mata magani, a haka muka kuma share wasu shekaru 5 ɗin har mai faruwa ta faru. Tun da Allah ya sa muka shiga rigar Baffa, Baffa Jauro Allah ya ɗora masa ƙaunarki. Bintu, don haka Baffa Jauro ya miki gata, ya tsaya tsayin daka ya kula da ke. Kullum ya tsare ki da kayan tsari, kullum da ta Allah da irin kalar rubutun da zai yi miki. Ko tofi, wanka kuwa ba dai a yi miki shi da ruwa normal ba. Sai an zuba masa abubuwa na tsari. Sauka kuwa kin sha ta ban san iya adadi ba. Bintu, ke ɗin ƙudurar Allah ce. Kuma da sannu za ki zame wa wasu takalman ƙaya. Babu wani abu da zai yi tasiri a kanki, ke ɗin kin riga kin gagara. An yi miki kuma an koyar da ke, shi ya sa ba na shakka a kanki, domin duk wanda ya nemi kariya da taimakon Allah, to tabbas Ubangiji yana tare da shi. Mafarkan da mamanki take yi har nema suke su zautar da ita, don har a zahiri take ganin mutanen da suke neman rayuwarta suna razana ta. Kalmar da suke yawan nanata mata shi ne ta haifo abin da yake shirin rusa rayuwarsu. Sun kasa taɓa Bintu, ko inda take ba sa iya kalla, don haka za su ɗauke ta. Za su raba ta da ke, so suke yi su yi maganin matsalarsu tun kan abin ya gagare su. Baffa Jauro ya yi iya yinsa, amma da ke ƙaddara ta riga fata, babu tsimi ba dabara. Dole abin da Allah ya nufa sai ya faru. Kuma a bincikensa ya ce waɗannan mutanen ba jinnu ba ne, sai dai kuma mushrikai ne, ma'ana manyan matsafa ne da suka yi ƙaurin suna a harkarsu ta shirka. A haka muka duƙufa da addu'a babu dare babu rana, sai dai kuma babu yadda za mu yi. Ƙaddarar amminki a haka Allah ya shiryo ta. A wata safiyar Juma'a ne muka tashi da gagarumin tashin hankali don mun nemi Laila sama ko ƙasa mun rasa ta. Na shiga tsananin ruɗani da tashin hankali. Kuka ya gagare ni sai haɗiyar zuciya. Ke ma da ba wani wayo ne da ke ba sosai sai da kika tashi hankalinki, kullum sai kin yi mana kuka a kan mu kai ki gurin amminki. A lokacin shekarunki ba su fi 9 zuwa 10 ba. Har yau har gobe ban daina kukan rashin 'yar uwata tilo da nake matuƙar ƙauna ba. Sai da aka yi shekaru 4 da ɓacewar Laila ni ma na fara fuskantar tawa matsalar. Ni da kaina na yi tunanin mu bar rigar Baffa Jauro ko muna kusa da su ne ba mu sani ba. Baffa shi ne ya bani kuɗin da na zo na sai wannan ɗan gidan da muke zaune. Ya kuma bani kuɗi ya ce na yi wata 'yar sana'ar kuma na saka ki makaranta. Shi ya bani shawara da mu yi nisa da Yola ko za mu samu nutsuwa, haka kuwa aka yi. Baffa ya sa na yi shigar da zan ɓadda kama saboda samun akasi. Ya kuma samo mana babur wanda zai kai mu har babbar tasha. Mun yi kuka sosai na rabuwa, kar ma ke ki ji labari don har numfashinki ne yake ɗaukewa. Don a lokacin shekarunki 13, don haka ba ki taɓa mantawa da Baffa Jauro ba. Kusan kullum sai kin ce na kai ki gurinsa, da ƙyar na samu kika daina yi min zancensa. Amma na san ba don kin manta da shi ba ne. Bauchi shi ne garin da muka koma. Allah ya sa na haɗu da mutum mai amana mai suna Gali, shi ya kai mu gidansa har ya samo mana wannan gidan. Ya kuma ba ni shawarar abin da zan yi da ɗan jarin da Baffa Jauro ya ba ni, ya ce na siyo kayan gwari kamar su mango, ɗata, goba da duk abin da yake dai lokacin. Haka kuwa aka yi. Lokacin goba ne da ɗata, don haka su nake saidawa, na kuma samu makaranta mai kyau na saka ki.
Lokacin kina da shekara 13, kasancewar mun riga mun yi miki kyakkyawan foundation. Kai tsaye aka kai ki aji uku na sakandare, nan ɗin ma kawai an bar ki ne don iliminki ya fi ƙarfin aji uku. A haka muka dinga gungura rayuwarmu har kika yi kandi, wato SSCE. Ta ɓangarena, waɗannan mutanen suna ta bibiyata, sai dai ban taɓa gaya miki ba saboda ba na son damuwarki. A lokaci ɗaya kuma rayuwar ta tsaya mana cak, don jarin da nake tattalawa ya ƙare, sai yawan rashin lafiya da nake, wanda duk ba ya rasa nasaba da irin uƙubar da nake sha a gun waɗancan azzaluman. Kuma ni ma sun sha alwashin sai sun raba ni da ke tunda na zame miki katanga. Bayan su so suke su ga rayuwarki ta lalace, shi ya sa duk wanda yake ba ki kariya sai sun ga bayansa, don su a ɓatan basirarsu da duhun kansu, in dai babu wani garkuwa a tare da ke, to haƙƙun za su ci galaba a kanki. A nasu karatun kenan, a namu kuma ba su san cewa Allah shi ne garkuwar bawansa ba, kuma majiɓincin al'amuransa. Lokacin da nake ta tunanin zuwansa Bintu, ina ganin ya kusa zuwa, na daɗe da rubuta wannan saƙon naki Bintu. Don na san wataƙil a lokacin da nake so na sanar miki hakan ba zai samu ba. Abu na biyu shi ne Bintu, ina yawan sanar da ke akwai wanda zai zamar miki jagora, to tabbas na ji a jikina za ku haɗu. Kin ce na sanar miki waye kuma ina yake. To ni kam duk ban san wannan ba, hasali ma ban taɓa ganin fuskarsa ba. An dai nuna min shi a mafarki, kuma ina sa ran haɗuwarku insha Allah, don shi ma yana buƙatar ki. Don haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimaki junanku. Abu na uku shi ne inda za ki nufa, to daga nan ki wuce Abuja, duk yadda za ki yi ki samu ko da aiki ne a estate ɗin Alhaji Balarabe. Ina da tabbacin cewa duk wani abu yana cikin gidan, na san da wannan. Ki nutsu Bintu, kar ki sake ki nuna wa wani ke ɗin ahalin gidan ce. Duk yadda za ki shaƙu da mutum, kar ki yarda ki ba shi yardarki. Duk wanda kika gani ko shiga gidan ya yi, saka masa ido har sai kin tabbatar da gaskiyarsa sannan ki bar shi. Kuma ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani, ki bi komai a sannu, kar ki tadda har ki tadda gaci. Akwai ruɗaɗɗen al'amari a wannan ahalin. Don haka ki yi taka tsantsan, don sai kin nutsu. Kin bi hanya masu ɓullewa kafin ki fahimci komai. Mutanen gidan suna da ruɗe mutum, kuma ina da tabbacin mafarautanmu suna haɗe da ahalin gidan nan. Bintu tana kawowa ƙarshen bayanin Fafi ta saki wata sassanyar ajiyar zuciya tare da wani kuka mai cike da shauƙi, bege da kuma kewa da ta mamaye ta. Wani irin kewar Fafi da mamanta ne suka haɗu suka dabaibaye zuciya da ruhinta. Tana ji dole ne ta shiga ko ma ina ne don nemo Fafinta da mamanta. Kowane haɗari ne za ta iya fuskantarsa in dai a kan wannan mutanen guda biyu ne. Ashe Fafi ba shi ya haife ta ba, amma ya sadaukar da rayuwarsa ya bar iyayensa da mahaifiyarsa da dukiyarsa da abokansa, ‘'yan uwansa da komai nasa, kawai don ya tsayar da rayuwarsu ita da mamanta. Shi ko Fafi wane irin mutum ne haka da irin wannan babbar sadaukarwa? Me za ta yi a rayuwarta don saka masa da ɗimbin alkhairin da ya yi wa rayuwarta? Wani sashen na zuciyarta ya ce, Fatima, ba ki da abin da za ki iya saka wa Fafi da shi a rayuwarki sai dai ki bi shi da addu'a da kuma binciko inda aka kai su, aka ɓoye su da kuma rusa magautanku kamar yadda ya gaya miki. Hannu ta sa ta share hawayen da suka ƙi daina zuba daga cikin idanunta. Kana a hankali ta buɗe wani page don ta ga kamar da wani sauran rubutu. Ai kuwa hasashenta ya zama gaskiya. Ga abin da ya ce mata. Bintu, ki duba cikin kayana za ki ga kuɗi 5,000 ne. Na daɗe ina tara su domin irin wannan ranar. Ki ɗauka ki yi kuɗin mota, duk da na san da wuya zai ishe ki, amma dai na san zai kai ki Abuja. Kuma ki samu ki ɗan ci abinci. Allah ya ba ki sa'a ya kuma kare ki daga duk wani sharri. Ya kuma haɗa ki da mai taimakon ki cikin sauƙi. Allah ya yi wa rayuwarki albarka. Fatima ta kuma rushewa da wani rikitaccen kuka mai taɓa zuciya. Duk wanda ya ga halin da Bintu take ciki a wannan lokacin, in dai yana da imani da tausayi, dole ya zubda mata da hawaye. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta gaji, sai wani irin masifaffen ciwo da kanta ke yi mata, tamkar zai tsage gida biyu. A haka ta haƙura ta lallashi kanta ta miƙa dukkan lamuranta ga Sarki Allah buwayi mai iko da komai. Tare da fara ƙoƙarin shirin fuskantar gagarumin yaƙin da To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.